Abubuwan da mace take yi idan tana son ka. Na farko shine za ka ga tana yawan murmushi, tana yawan dariya. You understand? Abun da ba dariya ba a kusa da kai. You understand? Tana yawan tambayan ra'ayinka idan ta yi kwalliya. Za ta ringa kwalliya mai kyau kullum kana gun. You understand? Ko budurwanka ne ko ya ne, tana yawan kwalliya a gabanka. Sannan tana tambayan ka ra'ayinka akan kwalliyan. Ya yi kyau? Wannan kwalliyan ya yi kyau? In ka ce mata bai yi kyau ba, za ta koma ta canja. To wannan yarinyar tana son ka. You understand? Kuna hira abun da ba abun dariya ba, ta ringa dariya. To yarinyar tana son ka, tana ƙaunar ka ne. You understand? Wannan duk alama ne yarinyar tana son ka. Wannan na farko. Na biyu shine idan mace tana gaya maka sirrinta, sirrinta abin da ya shafi rayuwanta, wani sirrin da bata iya gaya wani ba tana gaya maka. A'a, labarin da ya shafi lokacin da take ƙarama ne tana ringa gaya maka, ta yi kaza, tana gaya maka wani sirri ne abin da ya shafe ta. Idan mace ne tana son ka, za ta gaya maka sirrinta. Idan mace ba ta son ka, ba za ta taɓa gaya maka sirrinta ba. So yawan gaya maka abin da ya shafe ta, to alama ne ya nuna cewa wannan yarinyar ta aminta da kai, tana son ka kuma tana ƙaunar ka. Na uku shine tana tuna abin da ka gaya mata. You understand? Ka gaya mata wani abu ka manta, sai ta gaya maka, "Ka tuna ranar da ka gaya min kaza?" Rashin mantuwa har ta tuna tana yawan gaya maka wani abun da ka manta alamar so ne. Ko kuma, you understand, wani abu da ta taɓa gaya maka, you understand? Wani za ta ringa tuna maka abun da ta gaya maka ko kuma abun da kai ka gaya mata. You understand? Ba ta mantawa. Tana yawan gaya maka shi. You understand? "Ka taɓa ce min kaza?" You understand? Wannan abun yana nan yana yawo a zuciyanta kuma har ta gaya maka. To wannan yarinyar ba ta manta ba, yarinyar tana son ka. Wannan na uku kenan. Na huɗu, tana bin ra'ayinka. Duk abin da kake so za ka ga tana son shi. Misali, kai ɗan Manchester ne, za ka ga tana son Manchester. Kai ɗan ɗarika ne, tana bin ɗarikanka. In kai ɗan Izala ne, you understand, ko da ɗan ɗarika ne, tana son Izalanka. Saboda kai ta koma Izala, saboda kai ta bar wani aƙidanta ta dawo aƙidanka, alaman so ne. Idan mace ba ta son ka, ba za ta taɓa canja aƙidanta ba. Tana son ka, za ta bi ka, za ta bi leadership ɗinka. You understand? Alaman cewa wannan yarinyar ta gamsu da kai, ta aminta da kai kuma tana son ka, tana ƙaunar ka. Soyayyar da take maka ne shi ya sa har ta iya canja aƙidanta. Ko da a ce ita ba 'yar aƙidan ba ne amma ta bi ka, to wannan yarinyar tana son ka, tana ƙaunar ka. Sai mace tana son ka ne za ta yi nuna cewa lalle. Na biyar shine idan mace tana iya maka kyauta. You understand? In dai mace tana maka kyauta, wannan yarinyar soyayyar da take maka ya kai 99% ko 95% cewa yarinyar nan tana son ka. Because mata suna da rowa, ba sa iya kyauta. Amma har mace ta iya maka kyauta, ta iya baka wani abu, ta iya maka wani abu, to lallai tana son ka. Idan mace ba ta son ka, ba za ta yi maka kyauta ba. Kyauta alamar soyayya ne, alamar cewa yarinyar nan tana son ka. Ko wane irin kyauta ne, in dai ta baka abu, to wannan yarinyar tana jin ka a zuciya. Kaman kai ne namiji, sai kana ji mace a zuciyarka ne za ka yi kyauta, za ka yi mata kyauta. Abun da muke so muna mishi me? Muna mishi kyauta. To haka ma mace tana da rowa, amma in mace ta maka kyauta, to soyayyan ya kai soyayya matuƙa. Allah ya sa mu dace.